Domin duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi, babu abin da bai aukuwa a halin da muke ciki a yanzu.
A babu, wallahi babu gaskiya. Babu gaskiya. Babu.
A baya Annabi sallallahu alaihi ya ce aikin hajji ne da ba zai kuma yin wani bayansa ba. Kwana 89 Annabi ya ƙara ya bar duniya. Kwana 89 Annabi ya ƙara ya bar duniya. Da kai komo tsakanin al'ummar musulmi, babu inda ake cakuduwa da musulmi wanda ka sani da wanda baka sani ba, da ɗan ƙasarku da wanda ba ɗan ƙasarku ba, da mai jin yarenka da wanda kake jin yarensa, sai a Ka'aba.
Gaskiya ne.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan kuka da nake na rabuwa da kai komo tsakanin al'ummar musulmi, amma ga saƙo, wanda ya ji ya gaya mu wanda bai ji ba, wanda ya zo aikin hajji ya gaya mu wanda bai zo ba. Kaga sahabban manzon Allah ai sun sami yardar Allah.
Sun sami yardar Allah.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان sai Allah ya radiyallahu anhum wa radu anhu.
Gaskiya ne.
Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Su sun dace. Dama Annabi ya ce khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. To su sun kare lafiya. Waɗanda suka biyo bayan su da ake ganin an ɗan samu matsaloli, ai a sahabban an samu saɓani. An samu saɓani, suka zo suka tafi. To mu wannan al'ummar da muka zamo ƙaya ƙaya ba ganyen kwata-kwata. To sai Annabi ya ce ba abin da za ku gani sai shugabanni 'yan iska. Gashi nan muna gani. Mutum bai yi bai fito gidan rediyo ko gidan talabijin ko jarida ko a social media ya ce yayi. Alhali shi ya san bai yi ba. Mu ɗauki matsalar wutar lantarki. Daga ran da aka tafi yajin aikin wutar lantarkin nan zuwa yau, Allah kaɗai ya san mutanen da suka mutu a asibiti.
La hawla wala quwwata illa
Allah kaɗai ya san mutanen da suka mutu a asibiti.
La hawla wala quwwata illa billah.
Amma abin da zai bakanta maka rai, waɗannan shugabannin ko a jikinsu. Daga ran da aka tafi yajin aikin wutar lantarkin nan zuwa yau, Allah kaɗai san mutanen da ba ɗora abinci a gidansu ba, domin su wutar ita ce rayuwarsu.
Ita sana'ar su, gaskiya.
Akan wani abu na wasu tsirarin mutane an jefa miliyoyin al'umma cikin musiba. To shine Annabi ya ce fala turafihim illa sultanan ja'iran. Ba abin da za ku gani sai shugabanni yan iska. Ja'iri dan iska kawai Annabi, ba wani lullubi ko wani suturtawa ko wani kwaskwarima, yan iska kawai Annabi yake magana. Ka dawo ɓangaren hanyoyi, ƙarya ce kawai ba a yi ba a ce an yi. Ka dawo ɓangaren lafiya, ka dawo ɓangaren tsaro, ka dawo ɓangaren kasuwanci, ka dawo ɓangaren ilimi. Abubuwa in muka fara lissafi sai rana ta faɗi ba mu gama ba. Wa hakiman zaliman, da mahukunta a zalimai. Mutum ya sace dukiyar ƙasa, ka ji an ce za a yi bincike a kan shi. Amma wanda yunwa ta sa ya ci bashi, sai ka ji an yanke masa hukunci gidan yaro wata 6 ko shekara guda. Wa ganiyan bakhilan, da mawadata marowata. Dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, uwarku ɗaya ubanku ɗaya, zaka kwanda yunwa ka je na bashege bai sha wuya ba bashi. Ga wadatar ba ta da amfani. Shi yasa iyayenmu ake kiran su masu arziki, mutanenmu ne yanzu kuma ake kiran su masu kuɗi. Akwai bambanci tsakanin arziki da kuɗi. Wa faqiran kaziban, da talakawa maƙaryata. Mutum ne zaka samu yana riƙe da wayar 300,000, amma kuma jiya mamansu haka suka kwana da baban shi ba su ci abinci ba.
La hawla wala quwwata illa
Akwai ƙaryar da ta wuce wannan? Wasani an khaiban, da masu 'yan kasuwa masana'anta maha'inta. Duk abin da ka san ana siyarwa sai dai ɗan kasuwa bai niyyar cutar ka ba, amma duk hanyar da zai cuce ka ya sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aliman ragiban fil mali, da malamai mayun kuɗi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Malamai mayun kuɗi.
Ya hayyu ya qayyum.
Malamai mayun kuɗi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. La hawla wala quwwata illa billah.
Ai magabatanmu ba irin rayuwar da mu muke yi yanzu suka yi ba.
Gaskiya ne.
Allah ya ji ƙanshin Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Har ya koma ga Allah bai da irin rigar jikinka.
A babu.
Har ya koma ga Allah bai da irin rigar jikinka.
Babu.
Saboda gudun duniya. Akwai wata riga ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, duk muna yara. Aska biyu ne, duk ran da malam ya sa ta to gayu ya kai gayu. Wallahi gayu ya kai gayu. Ya ciki daban fa, wando daban, to duk ran da malam.